Dr. Sajid, kashi na 60. Satin Shabbir 2 a Maiduguri suka dawo Abuja shi da Nana. Ya warke sarai, sai dai kuma har yanzu baya magana. Saura sati ɗaya bikinsa da Shahida da Nazira, sai dai abin da ya faru ya sa Alhaji Idris ya ce a bar auren sai ya warke gaba ɗaya. Da aka gaya wa Shahida cewa ta yi yanzu ne yayi Shabbir ya fi buƙatanta, don haka ita ta amince a yi auren nan da sati ɗayan. Tun da yarinya ta amince dole Alhaji shi ma ya amince. Sai dai kamar yadda Shabbir ya buƙata a faɗa wa Nazira abin da ya same shi, saboda idan za ta iya zama da shi a haka to sai a ɗaura auren tare da Shahida. Idan kuma ba za ta iya zama da shi yanzu da ya kurmance ba, shi kenan ya janye neman. Har Bauchi aka zo aka sanar da Abba, tun kafin Abba ya gaya wa Nazira ma ya riga ya yanke hukunci akan kurumta ba dalilin da zai sa a fasa aure ba ne. Don haka aure na nan a lokacin da aka sa. Da ya samu Nazira da zancen, kuka ta dinga yi tana tausayin masoyinta, ta ƙara tabbatar wa Abba za ta auri Shabbir ko da matsalarsa ta fi ta kurumta. Momi na fita daga gidan ta kira Sajid ta tambaye shi ina Ziha, da mamaki sai ta ji ya ce bai sani ba. Salati ta yi ta kashe wayar, ta sake gwada lambar Zaituna ta ji sa'a ya shiga. Hello Mommy, ina wuni? Kina ina? Na zo gidanki ba kya nan. Sorry Mommy, na fita ne amma yanzu haka ina hanyar dawowa. Ki same ni a gida akwai maganan da za mu yi. Daga haka ta kashe wayar, ta je ta shiga mota, zuciyarta cike da tunani kala-kala. Tun da aka sauke su a park, ta fito tana tafiya ba tare da ta san inda za ta je ba. Da yunwa ya addabe ta sai ta tsaya a wani shago ta sayi bread da Fanta ta sha. Haka ta dinga yawo a garin Kano ba tare da ta san takamaimai ga inda za ta je ba. Daidai ana kiraye-kirayen sallan Magrib ta zo wucewa ta wani gida da mata ke ta fitowa da alama walima ake yi a gidan. Ta ji an riƙe ta, ta juyo a fusace kamar za ta doki wacce ta riƙe tan. Naziha? Matar ta kira sunanta, ai kuwa tana jin haka ta wuce hannunta ta fara tafiya da sauri. Matar ta ci gaba da kiranta, Naziha, Naziha. Amma Naziha ko juyowa ba ta yi ba, sai ma ƙara sauri da ta ci gaba da yi. Wata mata ta ce, ko dai ba ita ɗin ba ce? Matar da ta riƙe Ziha ɗazu ta ce, ai da za ta ce ba ita ba ce. Ta fara sauri tana bin Zihan. Sauri Ziha take yi kamar za ta tashi sama. Tana tafiyar ma kamar ingiza ta ake yi. Wasu yara ta gani su uku da za su je sallah, ta ce su tare mata matar da take saurin can. Su tunaninsu ma sata ta yi, don haka suka gudu. Ɗaya daga cikinsu ya sha gabanta, Malama, ana miki magana. Ziha ta juya ta ga matar ɗazu ne, nan jikinta ya fara rawa. Ta tura yaron gefe ta sa gudu, su ma yaran suka bi ta. Abinka da yaran nan da nan suka cin mata. Wani tsoho ya daka musu tsawa ya ce ya za su riƙe matar mutane haka kamar wanda ta yi sata. Ɗaya daga cikin yaran ya ce, ƙila satan ta yi, matar can ce ta ce mu tare ta. Ya nuna matar da ke ta sauri tana son cin musu. Ku bar ni na tafi, ni tafiya zan yi, Ziha ta faɗa tana hawaye. Tsohon ya ce, baiwar Allah, tsaya mu ji ta bakin waccar matar tukunna. Ban san ta ba, ku bar ni na tafi, ta ci gaba da faɗa. Wallahi Naziha ce, matar ta faɗa lokacin da ta ƙaraso wajen. Malama lafiya kika ce a tare miki ita? Naziha, baki gane ni ba ne? Momi Aisha ce fa. Ni ban san ki ba, Naziha ta faɗa kai tsaye. Inna lillahi, me yake faruwa? Kin ga ba wannan zaki ce ba, me haɗin ki da ita? Tsohon ya tambaya. Wallahi ‘yata ce, ‘yar ƙawata marigayiya, bai fi wata 2 ba ma da muka yi bikinta. Ƙarya ne, ban san ki ba, Naziha ta faɗa tana kici-kicin ƙwacewa daga hannun yaran. Matar ta ce, ina ga akwai matsala, bari in fito da hotunan bikinta ku gani. Ta fito da waya daga cikin jakanta ta fara duba hotunan wajen ɗaurin auren su Ziha. Allah ya taimake ta ta samu, ta nuna wa tsohon hoton ya karɓa ya gani. Duk da hoton ta sha kwalliya amma hakan bai ɓoye kamanninta ba. Wani saurayi da ya ƙaraso wajen ya ce, Baba mu gani, ya karɓi wayar shi ma yana duba hotunan.
Idan da za ku ci gaba da kallo, akwai wanda muka ɗauka tare ma, ƙila an samu matsala ne ta gudu daga gida. Kun san yaran yanzu. Ziha ta yi kururuwa ta wabce daga wajen yaran ta yi titi da gudu. Cikin rashin sa'a wani mai mota da shi ma ya taho da gudu ya bige ta. Ta faɗi ƙasa ta suma. Su Momi Aisha suka ƙarasa wajen suna salati. Zaituna kuwa ta je ta tarar Sauda a airport. Ta sa wayar a caji a cikin mota, da yake wayar mutuwa ta yi shi yasa sai da ta ɗan yi caji ta kunna ta. Sauda biki za ta je Kano, amma saboda azarɓaɓi irin na Zaituna, wai ta zo ta ga gidanta yanzu babu kishiya ne. Shi yasa ta biya mata kuɗin jirgi akan ta fara zuwa Abuja ta yi kwana ɗaya kafin washe gari ta bi jirgi zuwa Kano. Kin ji Momi, wai tana son ganina? Mu je tare ko na fara zuwa na sauke ki a gidana kafin na je na same ta. Mu je mana sai na gaishe su ma ai. Zaituna ta yi murmushi tana ƙoƙarin canja hanya. Tunda Momi ta ga Zaituna ta shigo da baƙuwa sai ta haɗiye duk maganar da ke ranta. Ta ce, ai da kin ce da baƙuwa kike sai na sa a fara haɗa mata girki kafin ku ƙaraso. Momi kar ki damu, dama gaishe ki ta zo yi. Kika ce akwai maganar da za mu yi. Maganar bikin auta ne ko? Momi ta juya tambayar kan baƙuwar ta ce, Sauda, me za a girka miki? Lokacin da mai aiki ta ajiye mata ruwan gora da kuma jus. Momi wannan ma yayi, na gode. Hira kaɗan suka yi sannan Zaituna ta ce za su tafi saboda Sauda gobe za ta wuce Kano. Momi ta ce su bar maganan sai gobin. Lokacin da suka tafi sai Momi ta kira Alhaja Kudura suka gaisa. Ita tunaninta ko za ta ji ta mata maganar Ziha, amma bata ce komai ba. Lokacin da ta ajiye wayan, tunanin da take ɗazu ne ya dawo mata. Zaituna ta asirce Sajid, ta kori Ziha, shine abin da ke faruwa. Na shiga uku, idan hasashe na ya zamto gaskiya, yau ko Sajid ba ɗan yayana ba ne, ba zan ji daɗin abin da Zaituna ta yi masa ba, balle kuma Allah ka sa ba abin da nake tunani ba ne ya faru. Sauda gidan su Zaituna ta gani take santi, sai da suka je gidanta ta riƙe baki. Don ya ci uban gidan da suka baro, ai dole Zaituna ta ƙi kishiya irin wannan daula haka. Sauda ta taso ne a gidan yayan mamanta, yana da arziki daidai gwargwado, shi yasa ta tashi da son masu kuɗi. Ita zuwanta Turai karatu ma scholarship ne. Tun a can ta san Zaituna 'yar masu kuɗi ce, shi yasa ma ta liƙe mata, musamman da ta ga Zaitunan kamar wawiya ce. Ɗakin Sajid da ko masu aiki ba sa shiga su gyara masa shine Zaituna ta shiga da Sauda tana nuna mata fasalin ɗakin mijinta. Gaskiya gidanki ya yi kyau, musamman ɗakin Sajid ya tafi da ni sosai. Idan kana kwana a irin gadon shi, ai ba za ka taɓa tunanin lahira ba. Zaituna ta faɗaɗa murmushinta, a dole ta ji daɗin maganar Sauda. Gaskiya kin daure da kika bari har Sajid ya ƙaro aure. To ya zan yi da mummunan ƙaddara? Don ma yanzu na rabu da ƙaya na huta. Hatta ɗakin Ziha sai da Zaituna ta nuna wa Sauda da shike ba a rufe ki ba. Allah ya raba mu da halin rashin hankali irin na Zaituna. Wai duka asirin gidanka ka gama zayyane wa ƙawa har da kai ƙawa ɗakin miji. Subhanallah. Abinci kam kala-kala aka kawo wa Sauda, haka ta buɗe ciki ta yi ta ci. Sajid tun da suka yi waya da Momi hankalinsa ya tashi, amma yana shigowa gidan ya ji wasai, ya manta ma damuwar me yake yi. A falonsa ya tarar da Zaituna da ƙawarta suna cin fruits. Ran shi ya ɓaci amma bai ce komai ba ya wuce ɗakinsa. Yana ƙoƙarin cire kaya ta shigo. My love, tun ɗazu nake sauraron dawowarka, yau ka jima. Tana ƙoƙarin taya shi cire kayan, ya riƙe hannunta, idonsa ya yi ja. Get out of my parlor. But my one, yara na falon ƙasa suna wasa, za su dame mu, shi yasa na kawo ta nan. Idan ba za ki iya fitar da ita ba, zan fitar da ita. Ba daga falo kaɗai ba, daga gidan gaba ɗaya. Yanayin da yake magana ya bata tsoro, ta fice daga ɗakin da sauri. A falo ta tarar da Sauda hankali kwance tana cin apple. Ƙawata, zo mu je ɗaki, akwai wani sirrin da za mu yi. Sauda bata kawo komai a ranta ba, ta tashi suka fita. Ina son maganin mallaka irin wanda kika yi wa mijinki. Sauda ta kwashe da dariya. Yanzu kika shigo gari Zaituna, dama na zuba miki ido ne na ga yaushe za ki farfaɗo. Seriously Sauda, I need it fast.
Duk da Ziha ta bar gidan nan, amma bana jin daɗin zamanmu da Sajid kamar da. It's like yarinyar nan da zuciyarsa ta tafi. I want Sajid to be completely mine. Kar ki damu, bari in dawo daga Kano, za mu je wajen malam a yi miki mai kankat irin wanda aka mun. Amma fa za ki kashe kuɗi. Kuɗi ba matsala ba ne a wajena, Sauda. Sauda a ɗakin Zaituna ta kwana, ita kuwa Zaituna da ta shirya ta je ɗakin Sajid. A kulle ta tarar da ɗakinsa, ta buga ya ƙi buɗe mata. Ƙarshe borin kunya kar ta je ɗakin ta. Sauda ta mata dariya, sai ta kwana a ɗakin Azra, zuciyarta na ƙuna saboda abin da Sajid ya mata. Washe gari ƙarfe 8 Zaituna ta kai Sauda airport saboda jirgin ƙarfe 10 za ta shiga. Daga airport ta wuce gidansu saboda tun da sassafe Momi ta kira ta ta tuna mata akan lallai idan Sauda ta tafi ta zo gida ta same ta. Tana zaune da ita a ɗaki tana jiran su malam su zo. Mutumin da ya kaɗe ta ya shigo. Hajiya, na yi magana da likita, ya ce zuwa anjima za ta farfaɗo, sannan ba abin da ya samu cikinta. Idan kin bani dama ina so zan je na yi sallah. Momi Aisha da ta yi hamdala saboda maganarsa ta ce, ka je mana bawan Allah, ai sallah ya fi komai. Ta fara tunanin idan Ziha ta farfaɗo ta ji me ya faru ta taho Kano. Sai ta kira 'yan uwanta ta sanar da su, tunda alhamdulillah ba wani ciwo ta ji sosai ba. Lokacin da malam ya shigo, Ziha bata tashi ba. Momi Aisha ta yi masa bayanin komai, ta ce masa Naziha ce 'yar marigayi Abdulsamad da Fatima. Buɗe bakin malam ya ce, Aisha, akwai sihiri a jikin yarinyar nan. Lagos. Hassan mijin Sauda yana son surprising ɗinta idan ta dawo daga Kano. Sai dai ta ga yayi gyaran gida, ya san za ta ji daɗi sosai. Shi ya sa daga tafiyarta ya kira masu aiki suka fara renovating gidan. Washe gari da aka ci gaba da gyaran ana fenti, wani daga cikin masu aikin ya ga wata 'yar ƙaramar padlock a ta jikin ƙofa. Padlock ɗin an ɗaure da wani jan ƙyalle, gashi an ɗan tsikara tsinken kwakwa a jiki. Mai fentin ya fara ihu, "Ha ha ha, eba miyo!" Yana nuna abin da ya gani. Da yake duk yawancin ma'aikatan wajen Yarabawa ne, suna gani sai suka koma gefe suna ta ihu. Kowa ya san wannan abin asiri ne. Wani da ake cewa Ifabemi shi ne da ya zo ya ga abin ya yi dariya yake ce musu, an ɗaure mai gidan nan ne fa, ni kuma sai na kunce shi yau. Dama Ifabemi ɗan babalawo ne. Wasu sumbatu na surkulle ya fara yi a wajen kafin ya cire kwaɗon ya buɗe shi. Ya ce a kawo masa fetur da kerosene. Da aka kawo ya zuba a kwaɗon ya cilla wa kwaɗon wuta. Yin hakan ya yi daidai da lokacin da Hassan yake ofis. Sai ji ya yi kansa ya fara ciwo. Ya tashi zai fita daga ofis ɗin sai ya faɗi ƙasa. Ko minti ɗaya bai yi ba ya buɗe ido yana tunano abubuwa da yawa a rayuwarsa. Lokaci guda tsanar Sauda ya shige shi, ya tattara kayansa ya yi gida. Shi ya ma manta ta tafi Kano. A Kano kuwa Sauda ta zo kunna gas za ta haɗa breakfast, wuta ya kama riganta. Tashi ɗaya wutan ya fara ci kamar tashin guguwa. Ihu ta fara a kicin wanda ya jawo hankalin masu gidan. A yadda mami matar kawun Sauda ta zo ta ga wutan ba shi da yawa a jikinta, amma tana watsa mata ruwa a jiki kamar ta watsa kerosene ne, sai wutan ya ƙara ruruwa. Sauda ta fita da gudu tana ihu tana kururuwa. Abu kamar wasa har fire extinguisher da ke gidan aka kawo, amma ana fesawa wutan na ƙaruwa. Gaba ɗaya aka taru ana kuka saboda abin tashin hankali da suka gani. Malam Yusuf mai gadin gidan ne ya zo ya ɗebo ruwa a bokiti ya tofa ayatul kursiyu da falaki da nasi ya watsa wa Sauda da ke ta juyi a ƙasa. Nan da nan wutan ya mutu, gaba ɗaya wajen ya ɗau kabbara. Malam Yusuf ya ce, wutar nan ta aljanu ce. Nan kuwa aka fara salati ana salallami. Da shike duk yawanci 'yan uwa ne a wajen da suka zo biki, sai aka fara jajanta wa juna. Kashe wutan ya sa aka samu aka kai Sauda asibiti wanda duk jikinta ya ƙone. Idan ka ganta ba za ka gane ta ba. Aljanin da aka ƙona a jikin padlock ɗin nan ne ya ji haushi ya zo ya rama a kan Sauda. Alhaji Hassan na zuwa gida cike da ɓacin rai ya tarar da abin da masu aikin gyara suka gani.
Ifabemi ya ja shi gefe ya mishi bayanin padlock ɗin. Alhaji Hassan ya yi ta masa godiya, ya kawo kuɗi mai yawa ya bashi. Yana shiga cikin gidan Sauda yake ta kira, mai aikinsu ta fito ta ce masa ai Hajiya ta tafi Kano. Ya ja tsaki ya fito da wayarsa yana kiran lambar Saudan, amma saboda su ma a can suna cikin tashin hankali ba wanda ya ɗau kiran. Atika ce ta faɗo masa yau shekara 7 duk saboda sharrin Sauda. A take ya kira mahaifiyarsa yana mata bayanin yana kuka. Ta tausaya masa don yanzu ta gane dalilin da ya sa tun da ɗanta ya auri Sauda ya ja baya da 'yan uwansa. Ta ce masa maza ya taho Kano, ita ma yanzu za ta je gidan kawun Sauda ta musu bayani. Zuwan mahaifiyar Hassan gidan su Sauda aka faɗa mata abin da ya faru tare da gaya mata an kai ta asibiti. Bata gaya musu abin da Saudan ta yi ba, ta wuce asibitin tare da kiran Hassan ta faɗa masa. Ko damuwa bai yi ba, ya ce yanzu shi ma ya sayi tiket ɗin jirgi zai zo Kano, amma sai ƙarfe 4 jirgin su zai taso. Sauda ba ƙaramin ƙonewa ta yi ba, musamman fuskarta da ba za ka ma gane ta ba. Su kansu likitoci sun yi mamakin irin ƙonewar da ta yi. Hajiya mahaifiyar Hassan da ta zo asibiti ta haɗu da matar kawun Sauda da ake kira Mami da wasu mata uku suna zaune jugum-jugum. Hajiya, kuma kun ji abin da ya faru ko? In ji Mami. Yau dai asirinta ya tono. Duk sharrin da ta jima tana yi ne ya dawo kanta. Mami ta ce, ban gane ba. Hajiya ta sanar da su abin da Hassan ya faɗa mata, nan suka fara kuka. Alhaji kawun Sauda da dawowarsa daga wajen likita kenan ya tarar Hajiya na bayani ya ce, shi kenan ai ƙarshen mai zuwa wajen boka kenan. Yanzu iyayenta na ƙarasowa daga ƙauye za su zauna da ita. Ba zan iya hidima wa mushrika ba. Mami ta ce, Alhaji kai haƙuri. Alhaji ya daka mata tsawa. Baki ji me aka ce ta yi ba ne? Shekaru kusan 7 tana tafka shirka, to ni ba zan iya jinyar mushrika ba. Hajiya Laraba autar su Alhaji wadda da ita aka zo, jikinta ya yi sanyi don ita ma ta saba da bin malamai yanzu. Yanzu haka ma ita ta hana 'yar mijinta samun miji, wai ta fi so yarinyar ta walakanta, duk da kuwa uwar yarinyar ba ta gidan. Gashi yarinyar shekaranta 31 amma har yau ba ta da saurayi. Duk wanda ya zo ma bayan kwana kaɗan sai a rasa shi. Kina ji Laraba? Ki kira Umman Sauda ki gaya mata halin da ake ciki don ta yi saurin zuwa ta yi jinyar 'yarta. Hajiya Laraba ta fashe da kuka ta ce, Alhaji na shiga uku, ni ma ina da laifi babba ma kuwa, bari in je na kashe wutan nawa gidan. Daga haka ta fita tana kuka. Tabbas yadda ta ga irin wuyar da aka sha kafin wutar nan ta mutu da yadda Sauda ta koma lokaci guda, abin ya girgiza ta. Gara ta je ta nemi gafarar mijinta sannan a samu malami ya karya asirin da ta yi. Sai bayan sallar Isha Hassan ya zo tare da takardar sakin Sauda. Ko kaɗan bai tausaya wa halin da take ciki ba. Lokacin da ya zo, Sauda ta farfaɗo. Da ya ajiye mata takardar saki kuwa, ihu ta sa tana kuka tana ba shi haƙuri. Ga uwa uba zafin ciwo da take ji duk jikinta. Da bakinta ta sanar da ummanta irin abubuwan da ta yi lokacin da suka zo. Ummanta tana hawaye ta ce, Allah ya kyauta tsakanina da ke Sauda. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.